Zakatul fitr bayani ya gabata cewa zakatul fitr wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tsarki ne ga azumin da kai na ainihin maganganun da kai waɗanda ba daidai ba, kuma ciyarwa ce ga ainihin miskinai.
Na gaji. Lafiya lau.
Don haka duk wanda ya ba da ita kafin a tafi idi, to yana da ladan wannan sadaka ta zakatul fitr. Amma idan mutum ya yi sakaci bai bayar ba kuma da akwai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya mallaki abincin wannan yinin da dare, to sai ya bayar da zakatul fitr. Abin da ya yi rara sai ya bayar da zakatul fitr. Amma in ka bari sai da ka koma gida ka yi, sai da ka koma gida ka bayar, to wannan ta tsaya a matsayin wato sadaka irin ta yau da kullum. Sadaka irin ta yau da kullum, baka samu ladan waccan sadaka ta zakatul fitr ba da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne ya farlanta ta. Ubangiji Allah ta'ala ka karɓa mana. Kuma har yau a wannan ranar, idan so samu ne, kamar yadda Bahaushe yake cewa, da so samu ne a samu sabon tufa. Idan babu sabon tufa, to sai mutum ya wanke nasa wanda yake da shi ya goge, kenan sai masallaci. Har yau kuma har yau a sabon, to ina ma a ce fari ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa albasu min thiyabikum albayad fa innahu khairu thiyabikum wa kaffinu fiha mawtakum. Shi farin tufa ne, farin tufa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan tanaji tufafi na musamman saboda ainihin sallah ta idi da kuma juma'a, kai har ma da ainihin saboda baki da za su yi masa. To dai idan Allah ya sa an samu sabuwa, na haka aka fi so. Idan ba a samu sabuwa ba, sai ainihin wato a wanke a goge. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da abin da ake cewa hulla. Hulla ma'ana asin da asin, da taguwar da wandan iri ɗaya, ko da babbar rigar da jamfar da wandan iri ɗaya, shi ake cewa hulla. Asin da asin muke cewa da. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da saboda sallar idi da sallar juma'a da taron baki. Kuma ana so in so samu ne a samu turare mai waɗannan rana, ƙaramar sallah da babbar sallah kamar yadda muke cewa. To, har yau dai dangane da diresin da ake ko kuma ce sa kaya da ake yi, musamman mata, abin ya fi matsala a wajen. Kuma wata yin wato tozon raƙumi. A wancan shekara dubu da ɗaruruwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana. Gashi yau muna kallon ‘ya'yan musu tuma tsumma, tuma tsumma, kai wasu ma ba ɗan wallahi wata in ka ga tsummo karan da za ta naɗa ta naɗa ta naɗa ta naɗa ta dankara a kanta sai kai mamaki.
Idan ka sa ta tsaye ma zai ishe ku. Sa ta tsaye.
A makarantu muna gani, a makarantu ana gani, sai ka ga yarinya ta samu ko wando na ƙaninta ko wani hijabi ko menene an sa an tuma aka shi a ciki. Shi ne wani usu wannan ka asalin lokacin ma'ida. Laifi ne babba. Ba nan sallallahu alaihi ya yi tsinuwa ba da wanda suke ƙarawa ɗin da waɗanda ake ƙara musu ɗin.
Wasila wal mawsula lahu, la'ana Allahu al-wasila wal mawsula, da wanda ake ƙara mata din da wanda ta ƙara din. Wasu kuma ba kuma suke gashin abun nan suke samu, ko roba ne ake ɗaɗɗan ake ɗora musu akan yayi tum. To wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Wannan yana da kyau mu yi iyakar ƙoƙarinmu mu raba ‘'ya'yanmu da irin wannan. Wato kai uba ka tsaya tsayuwar daka, ka tsaya tsayuwar daka ka hana ‘'ya'yanka. Don na ga ba wata ɗa da za ka ce ta fi ƙarfin ubanta, in dai suna ɗa'a ga mahaifa, ba wata ɗa da za a ce ta fi ƙarfin ubanta. To amma duk da ana samun waɗanda ‘'ya'yan babu shakka suna bin ƙarfin iyaye, ko shakka babu, don sai kai ta tsawar, kai ta maganar, amma ba za a ji ta. Sai su zama sami'ina wani wa asaina, ba za su zama sami'ina wa ata'ana ba. Ma'ana sun ji amma sun sa. To liman ya iso, da fatan Ubangiji ta'ala Allah ka dace da mu, Allah ya karfa mana. Taqabbalallahu minna wa minkum.